Kamar yadda na yi bayani, wankin ciki, ƙwarya sai da wanki. Ka wanke cikinka ya zamanto ka ci maiƙo, ka ci yaji, ka ci zaƙi, ka ci kaza, tashin zuciya yana damunka, tashin zuciya ya ta damunka, ƙwarnafi, gyatsa ya ta damunka. To za ka yi amfani da ganyen shayi na sanamaki. Kamar yadda na gaya muku, basir mai tsiro, basir mai kumburin ciki, basir mai sa bayan gida yana tauri, za ka yi amfani da Lipton na sanamaki. Wato gajiya da kuma ciwon gaɓoɓi, ka ji ka gaji gaɓoɓinka su ta ciwo, za ka yi amfani da Lipton na sanamaki. Ya zamanto jikinka kowane lokaci sai ka ji kamar an maka dukan tsiya, ko kuma jikin ya kumbura, ko ya kayi ƙiba, ko tumbi ya taru, ko tumbi ya taran miki. Idan ya zamanto mace ta haihu, wani lokaci zai ga tumbin ya yi riɗiɗi, wasu sai sun sa bel sun tamuƙe cikin saboda ya koma. To kakaki ta yanke saƙa, ki yi amfani da Lipton na sanamaki. Duk wani abu da ya shafi jijiyoyin jiki, abin da ya shafi ciki da hanji waɗanda yake tara cututtuka, wannan Lipton na sanamaki zai yi clearing, zai wanke muku waɗannan organs ɗin naku na jikinku. Kar dai ku bari ya ƙare, musamman yanzu da aka ci maiƙo, aka ci naman sallah, aka sha zaƙi, aka ci kakidi, an kwankwaɗi daɗi a wannan sallah. Alhamdulillah, barakallah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba da halin da aka yi layya, aka ci aka sha. To sai ya zamanto kin yi amfani da sanamaki, ka yi amfani da sanamaki, Lipton na sanamaki domin wanke wannan maiƙo da aka kwankwada, domin kar ya zama maka illa, kar ya zama maka cuta a cikin jikinka. Duk wanda ya san yana amfani yana da matsalolin da na lissafa, to maza maza ka garzayo ka mallaki Lipton ɗin sanamaki. Duk inda kake za mu iya tura maka wannan Lipton na sanamaki insha Allahu la fakaran. In dai abin hawa yana zuwa, ka tuntuɓe mu, za mu tura maka kuma a gaya maka kuɗin shi. Kwali ɗaya kake so, kwali biyu kake so, sari za ka yi, ka yi mana magana, za a tura maka Lipton ɗin sanamaki duk inda kake. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya inganta mu da lafiya tabbatacciya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana albarka da mu da ku gaba ɗaya. Sai mun ji ku.